Har yanzu masu kallon mu, muna a cikin kasuwar Ughelli Cattle Market a cikin ɓangaren shanu. Muna tare da
Isa Ahmadu, sunana wanda aka fi sani na ciyan.
Isa Ahmadu.
Eh, inkiya ta kuma Alhaji Wudil.
To, ga mu tare da Alhajin Wudil kamar yadda kuka gani. Alhajin Wudil, a matsayinka na dilan shanu, bana kasuwar ya abin yake, abin da ɗan sauƙi-sauƙi koko dai ya abin yake?
Abun ba magana sauƙi a yanzu. Daga Disamba zuwa yanzu saniya ta kusa ta ninka. Yanzu a Disamba wannan san bai wuce miliyan 1.500 ba zuwa da 400.
A Disamba.
A Disamba. Amma abin da aka sai 1.4 million.
1.4 million in December period.
No be lie.
To, na amma yanzu?
Amma yanzu abin da aka sai sannan miliyan 1.950 ma ban sai ba jiya.
But now 1.9 million.
No ba sai.
Kai, no be small thing. Subhanallah.
Eh, saura wancan.
Okay.
Wancan abin da aka saya miliyan 1.750 shi ma ban sai suwa ba.
Okay, yanzu wannan the price 1.7 million.
Eh. No ba sa.
You no gree sell.
Yes.
To Zo ga wannan kamera mu gani.
Dawan.
Zo. Zo, Alhaji Wudil.
Kaga wannan da kuke gani an saya miliyan 1.900 shi ma ban bari ba.
1.9 million.
No ba sa. This one 145. No ba sa.
1.5 million.
Yes. Everything don go up. No be lie.
Everything don go up.
Wallahi, everything don go up. Now, butcher I go kill am, dealer I go kill am. Everything don go up. Everything don go. Everything don go up.
So thank you very much, Alhaji Wudil. May I check the other side of the market? Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda gani ga mu wurin wani ɗan kasuwa kuma har yanzu shi ma tsare da kasuwansa a cikin wannan wato market ɗin ta Ughelli kamar yadda kuke gani. Ko ga shanu ne nan ne shi ma, wato masu kula su san me sunanka?
Sunana Abubakar.
Abubakar ko? To Abubakar, ya yanayin kasuwar bana, abin da sauƙi koko dai?
To gaskiya sai dai a ce alhamdulillah, amma dai abubuwan gaba ɗaya sun canza. Sakamakon a baya kamar wannan san haka muna iya samun shi miliyan 1.300 da 400 daga ƙasa. To sakamakon yanzu komai ya riga ya canza ma, yanzu ta koma idan kana sayan saniya 10, sabida shanun sun ƙara kuɗi, yanzu kuɗin sun koma na saniya biyar. Sakamakon yanzu saniya miliyan 1.200 ƙaramar dabba ce. Kuma nan ɗin ma
Yanzu ka ce before wanga ana samu ne 1.3 million before.
da 300 Eh, 1.3 million before.
To amma yanzu ha?
To yanzu gaskiya yanzu wannan da ƙasa abin da muka siyo shi 1.550.
1.550 million from north.
Eh, From north.
Tun daga arewa.
No, no fencing.
Kai.
All those fencing they no dey inside.
Ba expenses a ciki a ba haɗe.
Eh, komai babu a ciki. To wannan kuma babban nan ka gan shi, ka gan shi nan.
To wannan da aka kwance
Daga ƙasa wannan mun sayi shi 2.2. Da ƙasa.
2.2 million from north.
Eh, from north, no fencing.
Hey, Camera. Help us snap this.
Saboda haka yanzu wannan al'amari sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda duk wannan tsadan da kake gani, mu ma dan da muke sayarwa ba alkhairi ba ne, ba murna muke ba. Sakamakon kwastomomin mu ba sa iya saye. Tunda abun ya riga ya yi tsada, wani bai san saniya ta ƙara kuɗi ba, zai ɗauko miliyan 1.800 ya taho ya ce babban sa yake so. Saɓanin hankali sai ya zo ya ga abun mu yanda yake nufi ba haka abun yake ba. Daga baya ma sai ya zo ya canza, dole sai ya je ya sake booking.
To muna godiya sosai.
To amma muna roƙon Allah ya kawo mana komai ya tafi normally cikin sauƙi.
To ya kamata dai kuma ku ɗan rinƙa rage farashin a ɗan yi sauƙi saboda al'umma su iya siya.
Eh to ai a haka ma da kake gani hakan wani dabban ma idan ka sayar faɗuwa za ka yi. Kuɗin ma ka yi ƙoƙari su dawo ba za su dawo ba. Ballantana ka samu riba saboda abun ya yi high daga can.
To kun jiya masu kallon mu, don haka a garzayo ku shigo wannan kasuwa ta Ughelli Cattle Market, kun ga ga dabbobi nan. Akwai shanu kamar yadda kuke gani, ga sunan tun daga manya-manya da ƙanana-ƙanana, ga sunan birjit a cikin wannan kasuwa kamar yadda kuke gani. Insha Allahu idan kun zo wannan kasuwa za ku iya samun wato farashi mai sauƙi mai rahusa. Muna tare da sunanka?
Isa Aliyu ba?
Musa, Musa?
Kuna tare da Isa Aliyu.
Ok, Isa Aliyu. A cikin wannan wato ɓangare naka kai ma na kasuwa ka cikin shanu, ina ganin nan ne wurin da na fi ko inda saniya sauƙi. Ina ta 200,000 take na wurin?
A babu 200,000 ka.
Subhanallah.
Lowest price dai kam akwai 600, 700 to 800 zuwa kuma 900. Babba.
To me ya faru?
700.
Me ya faru bana? Me za ka ce kan farashin bana da ɗan sauƙi?
Harkan ai Ba a magana kawai, abin dai sai dai addu'a. Saboda abubuwan sun riga da sun je sama sosai.
To kuma kana ga ku kuna ɗan yin sauƙi rangwame ga kwastomomin ku kuwa?
A muna yin sauƙi kan sosai fiye da yadda kowa baya tunani, dan kam a kasuwannin nan ma, ƙananan kasuwanni, ba inda ya fi Ughelli sauƙin saniya a yanzu gaskiya. Duk da ma muna kwasowa da tsadan, to amma mu muna da sauƙin farashi yadda ya kamata.
Ɗaya daga cikin 'yan uwanku masu business ya ce wai wata saniyar ma in an sai faɗuwa ake, ya gaskiya magana ne?
Gaskiya ne ya faɗa, haka ne, ba ƙarya ba ne.
To wannan saniyar da a tsaye, me farashin ta?
Wannan farashin ta bai fi miliyan 1.1 ba yanzu.
Subhanallah. To ga wata nan bayan mu. Wagga
Kamar wannan bai fi zuwa dai a saye ta zuwa da 200 ba dai base price.
1,200,000.
Da 200 ba, miliyan 1 da ɗari. Kaga muna da sauƙin farashi a haka.
Ok, ga wasu 'yan ƙananu can wurin, su ne ake cewa
Kamar wayannan ƙananan su ne ga sunan zuwa 600, 640 zuwa dai 700, abin da ya sama.
To Allah ya sauka. To muna godiya sosai, Malam Isa, sai kuma mun sake dawowa insha Allah.